Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da sabon umarni kan jami'an 'yan sanda kan rakiyar manyan mutane a Najeriya. Tinubu ya umarci a janye dukkan 'yan sanda daga manyan mutane nan take, a mayar da su kan aikin tsaro a yankuna. Gwamnati ta ce daga yanzu masu buƙatar tsaro za su nemi jami'an NSCDC, yayin da Tinubu ya amince da ɗaukar sabbin 'yan sanda 30,000. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin gaggawa na janye dukkan 'yan sanda da ke tsare da manyan mutane VIP a faɗin ƙasar nan. Tinubu ya bayar da wannan doka ne yayin wani muhimmin zaman tsaro da aka yi a fadar gwamnati tare da shugaban 'yan sanda, hafsan sojin ƙasa da na sama, da shugaban DSS. Hakan na cikin sanarwar da mai ba shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ya wallafa a shafin Facebook. Umarnin da Tinubu ya ba 'yan sanda. Tinubu ya umarta a mayar da jami'an 'yan sanda zuwa ainihin aikinsu na kare al'umma a cikin yankuna da ake fama da ƙarancin jami'ai. A sabon tsarin, duk wani babban mutum da ke buƙatar tsaro daga gwamnati zai nemi jami'an tsaron NSCDC maimakon jami'an 'yan sanda kamar yadda ake yi a baya. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa wannan mataki zai taimaka wajen ƙarfafa samar da 'yan sanda a yankunan karkara inda rashin jami'an tsaro ya bar jama'a cikin haɗari da hare-haren 'yan bindiga. Shawarar ta ƙara da cewa yawancin yankuna, musamman ƙauyuka, na fama da ƙarancin 'yan sanda, wanda hakan ke wahalar aikin kare rayuka da dukiyoyi. Shugaba Tinubu na son jami'an su mai da hankali kan ainihin aikinsu na 'yan sanda. Za a sake ɗiban sabbin 'yan sanda don ƙarfafa sabon tsari. Shugaban ƙasa ya amince da ɗaukar sabbin 'yan sanda guda 30,000 a faɗin ƙasa, tare da shirye-shiryen inganta cibiyoyin horarwa cikin haɗin gwiwa da gwamnatocin jihohi. Waɗanda suka halarci taron sun haɗa da hafsan soji Laftanar Janar Waidi Shaibu da na sojin sama Air Vice Marshal Sunday Kelvin Aneke. Sauran sun haɗa da Sufeto Janar na 'yan sanda Kayode Egbetokun da kuma Daraktan DSS Tosin Adeola Ajayi. Fadar shugaban ƙasa ta ce wannan umarnin wani ɓangare ne na sabon tsarin da aka ƙirƙiro domin ƙarfafa jami'an tsaro da inganta tsaron al'umma a duk faɗin ƙasar nan. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.